Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke tura da saƙon tambayoyinku zuwa ga malam domin amsa muku abubuwan da baku sani ba ko ya cire muku cikin duhu. Yau ma muna tare da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, zan iya auren mace don kyanta kaɗai?
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To alhamdulillah, babu laifi ka auri mace mana dan kyanta, ba laifi ba ne ba. Amma dai shawara ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana auren mace ne saboda abubuwa wato kamar haka. Tunkahul mar'ati li arba'in, sai fara ya ce li jamaliha wa li hasbiha wa li maliha wa li diniha. Ya ce ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Ga al'ada ta ɗan adam, yana auren mace saboda kyakkyawa ce, ya ga in ya ganta tana faranta masa rai. Sannan kuma ana auren mace saboda nasaba da take da ita, 'yar manya ce, in ka aure ta za ka haɗa zuriya da manyan mutane ko kuma za ka samu ɗan wani abu daga hannun manyan mutanen. Kuma ana aurenta wato ainihin wato saboda addininta. To duk ana yin aure wannan. To ma mazala daga ƙarshe sai ya ce fa alaika bi zati dini taribat yadaka, ina umartar ka ka zaɓi mai addini ɗin sai hannunka ya dace. Abin da yasa ake cewa ba zan ce ka auri wadda kake so kawai don kyanta kaɗai ba. Idan ka auri mai addini, abin da ake nufi da mai addini wadda duk abin da ya shafi addini ba sai ka sa ta ba za ta yi, shine mai addinin da ake nufi. Za ta ji tsoron Allah, za ku zauna lafiya. Ba za ta jawo ma bokaye gidaje ba saboda ta ji tsoron Allah, ta san hukuncin haka. Ba za ta kawo ma kwarata gida ba saboda ta ji tsoron Allah, ta san hukuncin haka. Da duk wani abu da ya shafi shari'a ba za ta keta shi ba. Abin duk da za a tambaye ka akan iyalinka, to ita ta rage maka hanya, ba sai Allah ba zai tambaye ka akai ba don baka da baka yi laifi a kansa ba. Da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, to a nan gurin ita kafin ma ka kare ita ta riga ta kare ka a nan, ta riƙe ma kanta da kanta, ta kula da shi, ta kula da iyalanka. Duka wani abu nauyi mai yawa, kaso mai yawa na wahalhalun gidan ta fuskar addini ta ɗauke su gaba ɗaya. To kaga mai addini kenan. Amma idan ka sami yar wato celebrity rayuwa ta ibn nan, mai gayu, mai ado, mai fafa, kyakkyawa, mai wacece, bata san addini ba, ka zo ka auro, to duk abin da ya shafi ɓangarorin addini bata san shi ba. A nan gurin fa aiki ne a kanka mai yawan gaske, ko ka iya yi ko ka kasa yin aiki. Saboda haka hatta sallan nan da kake gani fa sai ka dage za ta yi. Allah yana cewa wamru ahlaka bis salati wastabir alaiha, to nan zaka kama kai ta fama, saboda bata san muhimmancin ta ba, za ku yi ta faman rigima da ita. Haka yaranka ba za ta sa su ba, haka yaranka za su shiga banza ba za ta hana su ba, haka yaran duk abin da yaran kai kunduma a shari'a yayi rashin tarbiyya ba za ta koya masa sallama ba, dan duk bata san wayannan abubuwan ba. Ita rayuwa ta sani. Kai ƙarshe fa abin da ta yi na yawon dandi ko na yawon wannan abubuwan da ta riƙa yi na shakiyanci fa za ta so fa su gaskiya ita ma ita sai ta yi. So ta san guri ne da ake dan hutawa, ana samun kuɗaɗe, ana harkoki, kaga za ka samu matsala saboda kyakkyawa ka aura. To wannan shine abin da shawarar da zan baka. Amma dai ɗabi'ar ɗan adam ai baya auren mara kyau. Don da ka ga aure mace ai mai kyau ce, kuma mace wata bata fi wata kyau ba. Duk matan duniya kowace mai kyau ce, wadda ka ga bata da kyau wadda baka so ce, duk wadda ka gani kana so ita ce mai kyau. Haka ɗabi'a take. Da haka babu wadda aka taɓa samu wai ta rasa mijin aure aka ce me ya faru, ta ce wai saboda bani da kyau. Kana nan za ga wani ya zo ya aure ta, wani kuma ko a kafa aka ɗaura mai ya rufewa zai baya son ta saboda ba ta yi mai kyau ba. Da haka ba wata mara kyau, ko ce mai kyau ce. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, me hukuncin namijin da ya tafi ya bar matarsa shekara 4 kuma ya ƙi ya zo ko ita ta zo, kuma an ce haramun ne ka nemi saki, ni kuma cutar da ni yake yi, zan iya neman saki tunda cutar da ni ake, ga zagi ga cin zarafi, har iyayena bai bar su ba.
To wannan kenan yana nan kenan, tunda yana zagin ki yana zagin iyayenki, kin ga ai kina ganin sa kenan kuna magana.
Ko kuma ki ce min a'a, baya nan ɗin shekara 4n, amma kuna waya. A wayar yake zagin ke, yake cin zarafin iyayenki, sai ki je ki kai ƙara gurin hukumar Hisba idan inda Hisba take ne, in kuma inda irin Muslim Council suke ne a wasu jihohi, ko kuma dai gurin da yake da alaƙa da wata cibiya ta addinin Musulunci, ko kuma dai duk inda kika ga ya kamata, ko iyayenki, a zo a zauna a kalli maslaha ki, duba maslaha ki. Gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce ina da mata sai ta yi zina har ta sami ciki, to ɗan na waye? Na mijinta. Ni mijinta ina da dama da zan je na ce ɗa ba nawa ba ne ba? Kana tare da Abdulrazak daga Libya.
Kana da dama mana. Ka ce ɗa ba naka ba ne, ka tabbatar ba naka ba ne, to sai ya zama ba nakan ba ne ba. Amma in naka ne, naka ne. In ba naka ba ne, ka ce ba naka ba ne. Shine zancen da muka yi a shirinmu da ya gabata na satin da ya gabata, mun tattauna akan li'ani. To shine yake cewa li'ani, in ka tabbatar ba naka ba ne, kana da hujja, ka fara samun malamai ka gaya musu, su malamai su gaya maka hanyoyin da ake bi a yi li'ani da kuma irin hujjar da take sa a yi li'ani. Idan kai musu bayani suka gamsu da hujjar ka, to daga nan kuma sai ka tunkari shari'a. Idan kana ga za ka tunkari shari'a, akwai shari'a ta Musulunci a inda kake, akwai hukumomi da suke kula da haka, to ka samu lauya ha'ilau, ku sake koma gefe kai masa bayani irin ƙararka da yadda hujjarka take. Idan ya gamsu da ita, kana da shaida, kana da nasara a kotu, sannan sai ku shiga shari'a. Amma idan suka tabbatar ma baka da dama, haka ba zai ba. Yanzu misali kamar ni yanzu da ka gaya min wannan, sai ka ce kai matar kawai zarginta kake da wani, kuna zaune da matarka, kana kwana da matarka, kuma ta haifi yaro, kawai kana zarginta da wani, to ko kuma ka ga yaron kamar yayi kama da wani, ni ka ga zan ce ma kar ka kai ta kotu, don in ka je kotu, kotu za ta daure ka, wannan hujjar ba ta da ƙarfi. Saboda haka, amma kana da tabbas, kai ka san wani tabbas ɗin da za ka faɗa, to shikenan sai ni ma in baka shawara ka kai ta kotu. Amma ba zai yi ka zo a ce a shigo ma da ɗa ba kawai ɗan haram ka zo ka riƙe shi bayan ka san ba naka ba ne. A'a, ba naka ba ne ka, to ta je can ta kaiwa mai shi ya riƙe abinta. Wannan shine daidai. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin birnin Kano. Za ku iya turo mana da saƙon tambayar ku akan lambar waya 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla.
Sunana Idris Yakubu Adam, ana kasuwar Sabon Gari, ɓangaren 'Yan Kura. Ina shago lamba K3 K4. Muna sai da kayayyakin kicin kala-kala. Muna sai da blender ita ma kala-kala. Muna sai da irin su juicer, extractor, sannan muna sai da su flask mai biyu, ina ɗinsa stainless, sannan muna sai da glass cup, muna sai da pot, non-stick pot da kuma frying pan non-stick, muna sai da non-stick spoon, sannan muna sai da plate na abinci, sannan muna sai da electric kettle, sannan muna sai da oven, toaster da kuma electric iron da sauransu da sauransu, da flask ɗin shayi da kuma flask ɗin abinci da kasko suya da gas da table gas da injin taliya da pressure pot. Sannan muna sai da hand grater da stainless cups da kuma kamar dai na gansu na abubuwan da yawa. Sai dai idan Allah ya sa mutum ya zo zai ga abubuwa kala-kala, wasu ma ba a nuno samfurin su ba, kasantuwar wasu kayan suna store gaba ɗaya. Inda ba Brother Global Services za ka same mu a 'Yan Kura kamar yadda muka yi bayani, kuma za a samu kayan mu cikin rahusa da sauƙi kuma bisa amana da inganci. Muna alfahari da ku ma'abota siyan kayayyakinmu, sannan muna alfahari da ku ɗaiɗaikun kwastomominmu na nesa da na kusa. Za ka same mu a layin 'yan maganin ƙwari, layi mai kwalta nan 'Yan Kura, layin da zai fitar da kai 'Yan Albasa, 'Yan Kaji, kuma wanda zai fitar da kai titin Faransa ta wajen Fidelity Bank. Idan ka shigo ta nan 'yan maganin ƙwari akwai branch mu a nan shagon mu, sannan idan ka taho ta shi a wajen 'Yan Kaji shi ma akwai branch mu a can wannan shagon mu a can insha Allah. Za su sami akan wannan namba 080 34 41 42 09 ko kuma 080 65 50 90 54, 080 34 41 42 09 ko kuma 08065509054, ko kuma 07032973304. Nan kana Indaba and Brothers Global Services. Wannan ɗaya daga cikin branch mu ne MB50 a nan 'yan kura, layin 'yan kaji. Idan ka shigo ta Fidelity Bank, layi mai kwalta, idan ka shigo so za ga signboard ɗinmu insha Allah, Indaba and Brothers Global Services. Za ka same mu a 080 65 50 90 54 ko kuma 070 32 79 3304 ko 090 79 40 95 33 ko 091 34 12 1704. Muna maraba da kwastomominmu masu siyan ɗaiɗai ko sari, kuma za ku same mu da kaya masu rahusa. Muna siyan ɗaiɗai da kuma sari. Muna waybill ɗin kaya daga Kano zuwa maƙotanmu ƙasashe kamar su Nijar, Chadi da kuma har Saudiya. Muna maraba da kwastomominmu, muna alfahari da ku.
Barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, barka da yamma. Don Allah an yi aikin Arfa, ba ni da lafiya, ban sami yin azumi ba guda uku. Kuma za mu tafi Madina, kuma an ce yanka ya wuce, zan iya zuwa Madina na yi 10 ko kuma zan iya ciyarwa ko zan yi yanka? A faɗa min abin da ya fi alkhairi, Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, ai ke gaba ɗaya ma baki samu aikin haji ba, domin aikin haji yana da rukunai, daga cikin rukunansa kuma akwai tsayuwar Arfa. Da haka wanda bai samu ya je Arfa ba, ba shi da aikin haji. Maganar yanka ya riga ya tafi. Abinda malamai suke cewa, baɗi za ki dawo, akwai wata haji a kanki, baɗi za ki dawo ki sake aikin haji, za ki iya yin yanka. Da ma kin ɗauko alkawarin cewa za ki ɗauko haji, duk inda wata larura ta tsaye ki, to daga nan za ki fita, to shine kin ɗauko tare da wato ainihin sharaɗi kenan. So da haka yanzu ba maganar wani kwaskwarima da zaki ko wani abun da za a yi, sai a bari Allah ya kai mu a tara gaba. Idan Allah ya ba da nasara sai a yi. Allah ya taimake mu.
Amin. Tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum, Allah yi wa malam albarka, ga tambaya ina, idan baban mutum ya rasu zan iya yi mishi aikin hajji?
To alhamdulillah, idan mutum babansa ya rasu za ka iya yi wa wani aikin haji ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yana cewa labbaika an Shubruma, yace wane ne Shubruma? Yace wato wani ne kaza kaza kaza. Sai ya ce ka yi wa kanka aikin haji? Ya ce a. Yace to ka fara yi wa kanka sai ka yi wa wani. Da haka wani yana iya wa wani idan akwai buƙatar haka, musamman in ka taɓa yi wa kanka. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Malam, barka da sallah. Ina da tambaya, menene matsayin aikin haji ko na umara na yara ƙanana?
Aikin haji na yara ƙanana daidai yake da bauta ta yara ƙanana, sallah da shauransu. Idan sun yi suna da lada, Allah zai ba iyayensu lada, amma kuma bata sauka daga kansu ba, sai sun sake dawowa sun sake aikin haji na farilla, domin farilla ba ta zama wajibi akan mutum sai ya balaga. Manzala sallama wata ran ya fita gefen Madina da yamma haka, sai ya ga wasu mutane masu matafiya, sai ya gansu ya ce a suwaye waɗannan? Sai suka ce kai wane ne mai tambayar tamu? Sai ce ni Annabi Muhammad ne. Sai suka ce a da Allah. Wata mata sai ta yi zaraf, dama tana da tambaya, sai ta yi zaraf ta ɗauko yaro na hannu ta ce ya Rasulullahi, wannan in yi aikin haji hajjinsa ta yi? Ya ce eh, amma ladan naki ne. So da kaga tunda an ce ladan naki ne kenan ba nasa ba ne ba. To duk abin da ya zama ladan ba naka ba ne ba, to akwai buƙatar wato cewa baka kai matsayin da za a rubuta ma ba kenan. To wannan shine sai malamai suka ce za su sake. Saboda haka yara sun yi aikin haji yayi, ladan na iyayensu ne, amma kuma wato akwai haji a kansu wata shekara a zamani na gaba idan sun balaga. Allah ya mana jagora.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, anan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan mako, wanda muka tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamace da ke cikin ƙwarnar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka malam da alkhairi.
Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu domin kallon shirye-shiryen mu Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku turo mana da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagoran mallakin Mujallar Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, tare da wadda ta sanar da ku Khadija Ahmad Tani, da na gabata Amina Tarmamar Suka, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.